Me yasa aka haife ni? Rubutawa Hauwa'u Isa. Karantawa shekara ta 2024. Sani ne ya nufi ɗakin ƙaramar matarsa Ruƙayya. Cikin wata irin tsawa ya ce, yanzu abokiyar zaman na can tana naƙuda, kika tara yara kuna hargowa. Ruƙayya ta shanye ƙullin furar da ke ga hannunta, ta kalle shi ta ce, an haihu? Cikin baƙar magana ya ce, ban sani ba. Ta yi ƙaramar gyatsa sannan ta ce, goyo fa gare ni da bai wuce wata 3 ba, kuma ruwan mamana ya ɗauke don yunwa, shine na shanye furar ko da yaron nan zai sami abin tsotsawa. Ta ƙara da cewa, gashi har kusan ƙarfe 3 ba mu karya kumallo ba, kuma jiya kamar da yunwa muka kwana, don rabin kwanon shinkafa ba yadda zai ƙosar da mutum 15. Ta ɗaga jinjirinta ta miƙa masa tana cewa, don Allah dubi ƙasana, sannan dubi ƙasan yaron nan. Sani ya kawar da kai ya ƙi karɓar jinjiri, sannan ya juyo yana ɓalle a ninan taguwarsa yana cewa, ni za a nuna wa ƙasa, ni ma dubi ƙasa na. Sannan ya ce, ba mu kai 15 ba gidan nan, waccan tana da yaro 7, ke kina da 4, yara 11 kenan. Idan an haɗa da ni da ke da ita 14 kenan, sai inda abin da za a haifa yanzu kika haɗa. Ko da Sani ke faɗar haka, idanun Ruƙayya na kan 'ya'yanta, ta ƙura musu ido, idanunta sun fito sun yi jajir. Da Sani ya lura da haka sai ya kori yara biyu waje, ya bar ɗaya wanda ke kwance yana jinya. Yara na fita, Ruƙayya ta fashe da kuka. Ya zabura ya yi wajenta yana cewa, menene na kuka? Cikin kuka ta ce, shin idan na mutu yaya za ka yi da yaran nan? Cikin murya ta rarrashi ya ce, bari kawo wa kanki mutuwa. Tana shafe hawaye ta ce, to a ɗauka zan rayu, to shin kai idan ka mutu yaya zan yi da su? Ya yi shiru. Cikin damuwa ta ƙara da cewa, laifinka ne wallahi. Sai da muka yi alkawari kafin aurenmu za mu yi wa haihuwa kyakkyawan tsari ta yadda abin da za mu haifa ba za su fi ƙarfinmu ba. Sani ya nisa ya ce, a soma tsari yanzu. Ta ce an makara. Ya ce ba a makara ba, komai aka soma yanzu. Bata kula shi ba, ta nisa ta ce, tabbas muna cikin tashin hankali. A ce ‘ya'ya ɗaya ɗaya har 11 a gida, amma babu wanda ya kammala ko sakandare. Ko an soma sai talauci ya hana. Masu ɗan ƙarfi suna wajen gida suna gararan ba, marasa ƙarfi kuma suna cikin gida suna kukan yunwa. Ta ƙara da cewa, shekarun kafa ba su wuce 40 ba, amma don Allah dubi yadda jidalin iyali ya mayar da kai kamar mai shekara 80. Sani ya shafa wayansa yana cewa lalle kam. Ta ci gaba, ko hamshakin mai arziki ya tara 'ya'ya 11 sai ya ji a jikinsa. In ma yana da abinciyar da su, to tarbiyyar su fa, to ballantana kai da albashinka a wata bai wuce a cinye shi a sati ba. Ta kalli yaronta da ke kwance yana jinya, ta ce, don Allah dubi yaron nan, dubi yadda yake rayuwa, yau lafiya gobe ciwo, kuma babu abin kula da shi tun lokacin da ya sha cikin kaninsa. Tana faɗar haka Sani ya zabura yana cewa, kin tuna mani da wanda za a haifa yanzu. Ya nufa waje, ta biyo shi sun nufi ɗakin uwar gida mai naƙuda. Yara biyu da ke waje sun biyo shi sun riƙe suna, baba yunwa muke ji. Ya tsaya ya dafa ƙaramin su yana cewa, ku bari yayanku ya dawo. Ya yi gaba kaɗan sai wata ‘yarsa mai shekara 13 ta tare shi da cewa, baba yaushe zan koma makaranta? Bai kalle ta ba, ya yi gaba yana cewa, inda ma cewa kika yi baba yaushe za ka mutu. Ta kalli ƙafafunsa sai ta ce, baba takalmi ɗaya ka saka. Bai dai kalle ta ba, ya shirya takalmin yana cewa, shi ma ban san lokacin da na saka shi ba. Sani ya kai ƙofar falo, ya ga ungozoma zaune da kai. Uwar gidansa kuwa na ƙurya tana naƙuda sai nishi take yi. Sai ya ce, inna abin har yanzu? Tsohuwa ta ce, ana nan dai, ba a kai ta asibiti. Cikin alamar wanda damuwa ta kai wa iyaka ya ce, inna, inda ina da ƙarfin kai wani asibiti da kaina zan so makaiwa. A ganina na fi buƙatar kulawar likita bisa ga mai naƙuda. Inna, a ce ‘ya'yanka su kai har ƙarfe 3 ba su karya ba. Inna, a ce mai ɗakinka na gida tana naƙuda kuma ita kanta ba ta karya ba. Inna, baka da ko naira ɗaya. Inna, ki kwatanta girman wannan damuwa. Tsohuwa ta ce, Allah dai ya yi mana magani. Ya ce amin. Amma bari yaro ya dawo, na aike shi wajen ƙanina ya samo mini 'yan kuɗi. In an samu sai a tafi asibiti ɗin. Yana rufe bakinsa sai ga ɗansa Mika'il ɗan shekara 20 ya shigo. Sani ya ja yaro zuwa rumfa, ya zauna, yaro ya tsugunna a gefen shimfiɗa.
Sani ya soma magana, Allah ya sa ka tarar da shi. Mika'il ya karɓa, na tarar da shi, amma ban gaya masa saƙon ba. Sani ya daka wa yaro tsawa, me kace? Ba ka gaya masa ba, shin wai kai wani irin yaro ne? Mika'il ya ce, baba, na fatarar da shi ne yana faɗa da mai gidan haya. Kuma mai gidan ya rantse sai ya kai shi kotu. Bayan an raba su ya shiga gida, Umma Lare ta tambaye shi abincin yara, shi kenan ya mata saki uku. Sani ya wani zallo ya ce, me saki uku? To ina 'ya'yansu biyar? Mika'il ya ce yanzu yanzu zai kawo su gidan nan, don har na goye ta ajiye masa ta yi tafiyarta. Mika'il na rufe bakinsa, sai ga Umaru kanin Sani ya shigo babu ko sallama. Yana rungume da yaro mai koyon rarrafe, yaro huɗu kuma na gaba. Ya wuce kai tsaye cikin rumfa, ya ajiye yaro gaban Sani. Mika'il da ya ga haka sai ya tashi ya ba su wuri. Sani ya kurawa kaninsa ido, can cikin hushi ya ce, yanzu kai don kana tsohon mahaukaci ka saki mace har saki uku kuma da 'ya'ya biyar. Umar ya ce, na gaji da fitinar ta wallahi, duk fa abin da na samu ita da 'ya'yanta ke cinyewa, ɗawainiyar su ma ta hana ni iya biyan haya. Umar na rufe bakinsa, sai ga ƙanwar su Talatu ta shigo, da ƙyar take tafiya saboda tsohon ciki. Ta jawo yarinya ɗaya 'yar shekara 3, sannan wani yaro ɗan shekara 5 yana gaba ɗauke da wani ƙaramin ƙunshi. Sani na ganinta ya ɗauki rai, ya ƙura mata ido. Talatu na isa ta gurfana gabansu ta fashe da kuka tana cewa ya gudu, ya gudu wallahi. Sani ya kasa cewa komai. Sai Umar ne yake cewa shin wani? Talatu ta ce baban Salima. Sani ya wata doguwar ajiyar zuciya kawai. Umar ya ce shin ina iyayensa? Talatu ta ce wajensu na soma tafiya. Mahaifinsa ya ce wai in kai su gidan marayu don wai shi ta nasa yara yake yi. Sani bai kula su ba, saboda yana can yana kallon yadda gidansa ya koma kamar wata makarantar yara. Sai yara ke kai kawo. Wasu kuwa ƙanana suna bakin kicin sun ƙurawa murahu ido, murahun da babu wuta kuma babu alamar za a hura wuta a cikinsu. Ya noce kai, ya jima, sannan ya tayar da kai sama yana cewa, Allah ka yi wa wasu azaba da wuta, Allah ka yi wa wasu azaba da ruwa, Allah kada ka yi mini azaba da 'ya'ya. Sani na rufe bakinsa sai aka ji kukan jinjiri daga ɗakin mai haihuwa. Sani ya wata irin zabura ya tashi tsaye yana cewa shi kuma me yasa aka haife shi? Yayar mai haihuwa da Ruƙayya sun ruga don su taimaka wa ungozoma. Minti ɗaya Ruƙayya ta dawo da sauri ta kalli Sani ta ce ‘ya'ya biyu ne aka samu. Sani ya dafe kai. Ya kai zaune yana cewa na halaka, na faɗa rijiyar jirajirai, wai shin ni ma kaina me yasa aka haife ni? Ruƙayya ta lura da halin da mijinta ke ciki. Ta bi shi zaune tana taimaka masa cire taguwarsa da yake neman ketawa don tsananin zafin da ke neman halaka shi. Tana cewa wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. Na sha gaya muku ku tsara haife-haifenku kuka ƙi, to ga irin ta nan. Daga jingine ya karɓa mata. A yanzu fa na fi ki sanin amfanin tsarin iyali da kuma illar rashin yin haka. Ki sani abin da aka gasa shi ya ga wuta. In har kina son cewa wani abu to ki ce nuni ya ishi mai hankali.